إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Yayin uwa, Allah ya lisa adadin mutane a cikin Ƙur'ani, ya tabbatar da yana son su. Mu ma muna son Allah ya so mu. Yana da kyau mu san wayannan nau'i na mutane da ayyukan da suke yi, mu ma mu yi irin shi domin Allah ya so mu. Na farko, Allah ya ce yana son masu takawa, su ne masu jin tsoron Allah. Akwai fassarori da dama da malamai suke yi ma takawa, amma a taƙaice shine duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, kana mai jin a ranka cewa kana biyayya ne ga Allah don neman rahamar Allah. Duk abin da Allah ya ce kada ka yi, ya hana ka, ka hannu, kana jin cewa biyayya ce kake yi ma Allah don tsoron azabar Allah. Wannan shine takawa. Mutane na biyu da Allah ya ce yana son su, su ne wanda suke masu dogaro ga Allah, almutawakkiluna. Su wane ne masu dogaro ga Allah, ko me ake kira dogaro ga Allah? Shine duk abin da ka sama gaba a rayuwa, to ka yi abin da kake iyawa a matsayinka na ɗan adam, wanda ya rage sai ka bar ma Allah. Shine haƙiƙanin dogaro. Misali, a gida idan za ka kwanta, ka zo ka liƙe ƙofa, ka sa kurushe, ka sa duk abin da ya dace ka yi, sannan ka shiga ka kwanta da sa ran cewa kariya, cikakkiyar kariya Allah ne ke ba da ta, to shine dogaro. Ba wai dogaro ga Allah ba ne ka bar ƙofar a buɗe ko ka yi ajiyar gyangiraɓai na Bahaushe sannan ka ce ka dogara ga Allah. Shi yasa cikakkiyar fassara tana nan dai cikin Ƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana mishi wahayi, sai ya ce mishi ga duk abin da yake huskanta idan ya tasamma wani al'amari na rayuwar shi, wayannan sahabbai da suke kewaye da shi, ya nemi shawararsu. Wa shawirhum fil amr, ka nemi shawararsu, saboda kowa yana da tashi ƙwarewa a rayuwa. Idan kan nemi shawara sannan sai ka zartar da hukunci, fa idza azamta fatawakkal Allah, a sauran sai ka bar ma Allah. Ma'ana komi za ka yi a rayuwa, kada ka je ka yi shi gaba gadi, ka nemi ƙwararru wanda suka yi ka sani a cikin abu, ka yi bincike. In kasuwanci ne, ka yi abin da 'yan boko ke ce ma étude de marché, ka yi komi da komi, ka yi abin da ka iya a matsayinka na ɗan adam, amma ka san cewa magana ta ƙarshe tana ga hannun Allah, sai ka dogara gare shi. Wannan shine dogaro. To waɗanda suke yi wannan, Allah ya ce yana son su. Allah ya tabbatar a cikin Ƙur'ani yana son al-muqsitun, su ne masu adalci. Menene adalci? Shine faɗar abun da aka yi a yanda aka yi shi. Wannan shaidar da za ka bayarwa, ko da za ta shahe ka ne, ko da abun zai dawo ya soke ka ne kai, amma kada ka ɓoye.
Mu'amalantar mutane da ikhlasi da tsarkin zuciya, ya zamanto baka kullaci komi ba. Sannan yin hankali da cewa kada wani abu da ka kullata ga mutum ya sa ka ka kasa yi mishi adalci, ka kasa tsayawa akan gaskiya game da shi. Shine Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada saɓani da yake tsakaninka da mutum, wani abu da ya yi maka kai karan kanka, sai ya sa ka kasa yi mishi adalci. Babban misali akan haka shine mutumin da ya kashe ma iyaye, ka san dai ya cutar da kai a rayuwa ko? Amma kisan kai kahirci ne? Ba kahirci ba ne. Ba za ka tashi ba saboda ranka ya ɓaci sai ka kahirta shi. A'a, kai ne aka yi malahi, ba Allah ba, kai kuma ba Allah ba ne. Ya yi maka abin da ya maka, ga yi abin da ya yi maka, amma kada ka yi ta'addanci, mana ka tsallake iyaka game da abin da za ka siffantawa nashi. Ko a zai neman ka shawara game da wane, ni da wane ne muke son mu kulla alaka ta kasuwanci ko alaka ta kaza tsakanina da shi, mi ka sani game da shi? Mai yiwa ya zamanto misali mashayi ne, mashayin giya ne. Babu laihi za ka gaya mis cewa ni dai na san da dai kam yana sha, amma kasancewa yana shan giya shi mazinaci ne? Ka taba kama shi yana zina? To kada ka yi abin da suke kira a analogy, tun da dai mashayi ne to kuma mazinaci ne, to ka a'a, tsaya ga abin da ka sani, shi kaɗai za ka faɗi, shine adalci. To wayanda suke da wannan sifa a taƙaice Allah ya ce yana son su. Allah ya ce yana son wayanda suke masu kyautatawa. Kyautatawa kuma ta shahi komi da komi. A cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta muku kyautatawa akan komi. Kyautatawa mu'amala tsakaninku da Allah, idan kana bauta min shi ka zama mai kyautatawa. Shine hadisin Jibril da ya zo ya tambaye manzo Allah menene ihsani, menene kyautatawa? Sai ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ka bauta mishi kamar gashi nan gaba gare ka. Ya kake ji idan aka kabbarta sallar ga a ce Allah gashi nan a gaba gare ka yana kallon ka, wace irin sallah za ka yi dan ka birge shi? To shine kyautatawa. Ko da ka tabbatar da kai baka iya ganin shi da idon ka, ko ka sa a ranka cewa shi yana ganin ka. Haka kyautatawa a cikin zamantakewa, a cikin mu'amala, komi da kai sani sai ana buƙatar ka zama mai kyautatawa. Annabi ne daga cikin annabawan Allah, Allah ya zarge shi, tururuwa ce ta cije shi. A matsayin shi na ɗan adam da ya fusata sai ya je ya banka ma gidan tururuwar wuta. Sai Allah ya mishi wahayi, fa halla wahida, ba ka tsaya ga gudar da ta cije ka kashe ta, sai kashe duka gidan tururuwa. Annabi ne daga cikin annabawa. Shi ake kira kyautatawa a cikin komi. Duk yanda aka bakanta maka to ka zamanto mai kyautatawa. Kyautatawa ne shine kuma kaiwa makura wajen fata alheri ga ɗan uwanka musulmi, fata alheri ga dukkan abun da suke halittu ne na Allah. Wani hadisi manzo Allah yana cewa irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausasa, ku zan masu tausayi ga wanda suke rayuwa a doron ƙasa, Ubangiji da yake sama ya tausaya muku. Wannan shine kyautatawa a taƙaice. Wayanda suke da wannan ɗabi'a Allah ya ce yana son su. Allah ya ce yana son almutatahhirun, mutane wanda suke da tsarki, tsarki ko wani iri. Domin har yanzu shi ma ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tuhur shatrul iman. Tsarki kamar a raba imani biyu ne, wani kaso ne na imani, ɓangare guda ne na imani, kowane irin tsarki. A nan tsarki na zuciya shine na farko. Allah ya ce game da zukata ko rayuka, ce kada aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Rayuwar nan da kake gani, duk wanda ya tsarkake ta to ya rabauta, wanda kuma ya bata rayuwar shi yayi asara. A cikin wani hadisi na daban har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane sukan wayi gari, kullu nas yaghdu fa ba'i'u nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Kowane yakan je ya kai rayuwar shi ne a kasuwa, wani zai je ya fanso ta, wani kuma zai barta ta halaka. Ya zai ya fanso ta shine ta hanya ayyuka na alheri, ya zai bari rayuwar ta halaka shine na ayyuka na sharri. To a cikin irin hali wannan din na tsarki ne ake magana, shine ka zamanto mai tsarkaki na zuciya. Sannan a je ga tsarki na tuwayi, na tsarki na gaɓoɓi, ko ma menene.
Manzo Allah shi ma Allah ya mishi wahayi ya ce zamanto mai tsarkake kayan shi. Wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tuhahinka da duk abun da ya shahi. Manzo Allah mutum ne wanda yake yana son tsabta, kuma ya ce inna Allah jamil yuhibbul jamal. Allah shi karan kanshi kyakkyawa ne, kuma yana son abun da yake kyakkyawa. Duk abun da za a shirya ma Allah to a yi na kware. A nan bari mu ɗan ja layi kaɗan. Yana daga cikin wani kurakurai da mutane suke yi rana irin ta yau, babbar rana ta Juma'a. Ya halatta ka sayi riga ta musamman wadda za ka dunkulewa ka sa cikin akwati, sayar Juma'a zuwa Juma'a kana hiddota. Amma kaga saboda rishin kimanta wannan rana, mutum zai je sai ya yawace gari, ya yi zuwa, sai ya zo da kayan da yake aiki da su sharashar, sai ya zo masallaci. Wanda suke kusa gare shi ba sa ma su iya shaidawa da kyau. Ka cutar da su, baka yi ihsani ba, baka zamanto mai tsarkake kanka ba, baka tsarkake tuwahinka ba. Kuma babbar rana, rana ta Idi, ita ce ranar Juma'a. Alal aƙalla tun da ka san cewa Juma'a ce, ka biyo da kayan da za ka sawa cikin leda mana. In ka sabka daga aiki, kowane irin aiki ne, sai ka canza kaya lokacin da za ka je masallaci. A taƙaice dai Allah ya ce yana son almutatahhirun, masu tsarki ko masu tsarkake kansu ko masu son tsarki. Sannan mutane na gaba Allah ya ce yana son at-tawwabun, masu yawan tuba. Allah da kanshi yake cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba gaba ɗayan ku zuwa ga Allah. Manzo Allah ma yana tuba, to balle kai. A cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi akthar min 70 marra. A cikin wata riwaya ta Muslim akthar min mi'ata marra. Yace shi da kanshi a yini yana cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, kaga neman gafara yake, tuba yake. Yace sau 100 ko hiye da sau 100. Shi hudin kahin yayi ma an yahe mishi. Haka Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta ma abin da ka gabatar da wanda ma za ka yi, bai hana yana neman tuba, yana neman Allah ya yahe mishi. To balle mu din kuma wanda tashin kama da kwana ƙarshen ta sai ka yi sabon Allah. Tashi da kwana, tun da baka iya tashi da kwana wanda musulunci ya shar'anta ba, kana tashi da tsuki. Musulunci cewa ya da ka tashi ka zamna wuri guda sai ka karanta wasu ayoyi 10 a cikin wata riwaya, ko ka yi ala akalla addu'a, alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana. Kai kuma ka tashi kana tsuki, kaga daga nan ka sawa ma Allah. A taƙaice dai ka zan mai yawan tuba, mai yawan neman gafara, saboda ko da yaushe cikin laihi ne kake. Wani lokaci ka san kayi, wani lokaci ba san ma kayi ba, amma ka zan mai yawan neman gafara ga Allah, ka san mai yawan tuba zuwa ga Allah. Idan ka yawaita istighfari, abubuwa suna zo maka da sauƙi na rayuwa. Yawan istighfari yana buɗe maka ƙohohi na duniya da lahira. Haka Annabi Nuhu yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ya ce yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk me ke kawo nan? Tuba zuwa ga Allah. Allah ya sa sama ta zubar da ruwa, arziki ya zo gare ku, ku samu arziki na 'ya'ya, na dukiya, komi Allah ya muku. Duk me ke kawo nan? Yawan tuba zuwa ga Allah. Shi yasa Allah da kanshi yake cewa laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Kaga wannan su ne dai a cikin al'ummomin da duk Allah ya halitta, in ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine top. In ka cire annabawa da manzanni, muhajiran nan da Ansarawa sun hi kowa. Amma Allah ya ce ya karɓi tubansu, domin mai da a koyar da kai neman tuba. Su ɗaiɗaikunsu idan ka diba dukkansu suna da bushara ta aljanna, muhajiran nan da Ansarawa da ake cewa. Wani manzo Allah cewa duk wanda yake so ya kalli da aljanna yana tahiya a doron ƙasa ya kalli wani. Wani da ya manzo Allah ya ce na je ina yawo cikin aljanna, na je sawunka a gabana. Amma Allah ya ce ya karɓi tubansu. Ana so a koyar da kai neman ka zan mai yawan neman gafara, ka zan mai yawan tuba. Shi yasa duk wata ibada da Allah ya shar'anta da an ƙare ta sai Allah ya ce ka yi istighfari, dan kada ka yi jiji da kai kana tunanin cewa har ka samu tiken ka na shiga aljanna. Haji ya yi komi wahala cikin ibadodi da aka sanya. Duk wanda ya je ya sani, kowane ne ka yin kaje sai ka wahala, musamman ma dai in ka yi yanda aka ce a yi.
Dan shine mai matsala, shine ba lalle ba ne a yi wayan yanda aka ce a yi. An haɗa sallah zuhur da asar a hilin Arafa, manzo Allah samun wuri kawai yayi tsaye sai da rana ta faɗi. Ba yanzu da mutane suke shigewa cikin haimomi ba su ɓoye, ana musu ruwan sanyi da sauransu. Duk yanda dai kai yi hajjin dai ka sai yana da wahala ko? To amma Allah yana cewa lokacin da kuka gangaro daga Arafa, kaga an shawo wahala ko? To a yi zikiri a nan, zikirin kuma yana cewa ku zama masu yawaita istighfari. Sallah kake yi so biyar ga yini, kana sallamewa aka ce kada ka canza zaman ka, position in ka canza, ka yi istighfari so uku. Saboda haka ka zamanto mai yawan tuba. Allah yana son masu yawan tuba. Da ƙarshe Allah ya ce yana son masu haƙuri. Haƙuri a mataki uku na rayuwa: ka zan mai haƙuri wajen biyayyar Allah, ka zan mai haƙuri wajen nisantar abin da Allah ya haramta, sannan ka zan mai haƙuri a rayuwa ta yau da kullum, mu'amala kai da mutane, ka zan mai kau da kai. A cikin hadisi na Sahihu Targhib yake cewa duk wanda aka yi mishi wani laihi yana da ikon ya rama, sai ya danne huɗu ya fushin shi, ya haɗe wannan hushin. Kaga yana da iko ya rama ne, amma sai ya haɗe wannan hushin ya yahe, to Allah zai bashi wani matsayi a gobe kiyama wanda hadda annabawa ma suna fata wannan matsayi. Da Allah ya gayi wata siffa ta mutanen kirki sai yake cewa ma yulqaha illa allazina sabaru. Ba wanda ke samun wannan daraja sai wanda suke masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba wanda ke samun wannan falala sai wanda Allah ya bashi babban rabo. Duk wanda Allah ya ba haƙuri, ya bashi babban rabo a cikin ni'imomin da Allah yake rabawa ga mutane. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، wayannan mutane da Allah ya ce yana so, idan ka kalla dukansu yana da alaƙa ne da tsarkin zuciya. Kaga a cikin Ƙur'ani kakaf daga Bakara zuwa Nasu baka ji inda Allah ya ce yana son masu sallah ba ko? Baka ji inda Allah ya ce yana son masu azumi ba? Baka ji inda Allah ya ce yana son masu yawa aiki hajji ba? Saboda dukkansu idan zuciyar bata da tsarki, aikin banza ne. Saboda haka shine mataki na harko, shine darasi na harko da za a ɗauka. Na biyu, za ka iya kaga kamar mutane ne yalla an ba da wata sifa ce wadda ba sai ya za ka yi ka kai gare su ba, kai ma ka samu Allah yana son ka. Domin fatan da ko abin da muke sa rai gaba ɗaya mu muna son Allah. Abin da mu sani ba shine a retour Allah yana son mu, shine babbar tambaya. Duk wanda ya samu garantin Allah yana son shi, shikenan shi ya tsira. Amma dukkan mu da muke nan muna son Allah. Yanzu tambayar da muke maka mu shi muna shi Allah yana son mu? Shi yasa sahabbai karan kansu da manzo Allah ya gayi cewa a washe gari zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah da manzo, Allah da manzo suna son shi, c'est ça le plus important. Gaba ɗayan su kwana dare suka yi suna sallah, kowa yana fata a ce shi ne, dan kowa yana da yaƙini shi yana son Allah, amma ba wanda yake da yaƙini Allah yana son shi. To ya za mu yi mu samu son Allah? Banci wancan sifofi da aka kawo maka, akwai abun wanda yake a taƙaice ayi maka resumen shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yanzu in Allah muke so, kun muna son ya so mu, abun da ya rage mana shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba za mu bi shi ba yanda ake son mu bi shi sai mun san shi wane ne, mun karanci rayuwar shi, sannan duk inda ya sa ƙafa mu bi shi. Musulunci ya taƙaitu ne akan abubuwa guda biyu: al-istislamu wa taslimu. Ka ba da wuyanka, Allah da manzo su sa maka ragama su ja ka, kada ka yi taurin kai, ka buɗe hannuwa guda biyu, duk abin da ya hito daga Allah da manzo ka karɓa. Da ka yi haka zan musulmi na kirki, za ka dace daga cikin wa'anda Allah yake so. Allah ya sa mu cikin wanda yake so. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka kama mu da laihukan da muke yi, Allah kada laihukan mu su sha makance mu daga samun rahamaka. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.